Mai kala-kala. A kowane lokaci fa akwai abin nunawa. Dole ne mu yi alfahari da gwamnatin CNSP. A ranar jiya Juma'a an kaddamar da bayyana wani babban aiki wanda ƙungiyar nan mai samar da raya gandun daji ko kuma gyara gonakai har ma da samar da sababbi, ONAHA. A ƙarƙashin aikin wannan wanda shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawari na samar da gonakai wanda za su ci da 'yan Nijar a faɗin ƙasar. A région ɗin Diffa a ranar jiya an ƙaddamar da gabatar da wasu manya-manyan gonakai wanda girmansu ya kai kimanin eka 120 wanda aka kammala aikinsu 100% a halin yanzu. ONAHA wadda ta jagoranci aikin ta miƙa aikin a hannun gwamnan jihar Diffa da kuma ministan noma da kiwo na ƙasa, haka zalika da minista ko kuma shugaban gidauniya na Fonds de Solidarité. Wani babban aiki wanda ya ja hankalin 'yan Nijar, yadda aka yi aikin cikin hikima da ƙwarewa, aka samar da wurare wanda masu kula da wurin za su tare a wurin gabaki ɗaya. Za mu iya cewa ita ONAHA ta gama nata aikin, abin da ya rage shine su ma 'yan ƙasa ko masu aiki a wurin su gwada tasu basirai. Su dai ONAHA sun yi iya abin da za su iya yi wajen samar da ruwa da gyara gonakan wanda a halin yanzu suna matakin ƙarshe. Idan muka ce matakin ƙarshe, ba wai a fannin aiki ba, a fannin girbi muke zance. Babbar gona, gonar shinkafa wadda ake amfani da injina da kuma tono ruwa wanda Allah ya albarkaci ƙasarmu da shi a ƙarƙashin ƙasa domin shayar da ita. Dogaro da noman damana ba zai wadatar ba, hakan ya sanya ake ci gaba da samar da wurare wanda za a ringa samar da abinci wanda za a ringa samar da shi a lokacin rani. Shine babbar hikima da gwamnatin CNSP ta yi. Ana wannan aiki ne kuma yawancin shi bisa kuɗaɗe ko gudunmawar da 'yan ƙasa suke bayarwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta CSSP, wanda al'ummar ƙasa suke taro-taro domin ganin mun fita daga cikin kowace irin barazana na ƙaramcin abinci. Tawaga dai daga minista na noma da kiwo da kuma gwamnan jiha a ranar jiya Juma'a su ne suka amshi wannan katafaren aikin cikin farin ciki da ƙwarewa, inda kuma ita kanta Madam Raki ko kuma jagora na gidauniya ta ceton ƙasa ta bayyana nata ra'ayin. Wannan shine abin da za mu gabatar mana ko kuma babban aiki wanda al'ummar ƙasar Nijar muke alfahari da shi. Wanda kowa ya ga sakamakon a halin yanzu a ƙasar Nijar babu bambanci wajen tsadar abinci lokacin girbin amfani ko bazara ko rani, duk ɗaya ne a wajen 'yan Nijar a wannan lokaci. Ga kaɗan daga cikin jawabin da mai girma gwamnan jihar Diffa ya bayyana bisa irin farin cikin shi da irin gudunmawa har ma da irin fatan da yake da shi ga al'ummar jihar Diffa da ma sauran jihohi na ƙasar baki ɗaya ko kuma al'ummar Nijar. Wannan shine abin da ministan ya bayyana, wato abin da gwamnan ya bayyana ga al'ummar ƙasa musamman ma na jihar Diffa, da kuma nuna godiyar shi kai tsaye ga mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Président de la République, chef de l'État.
Muna yi masa godiya. Da sunanku da sunan jama'ar jihar Diffa gaba ɗaya, muna miƙa sahihiyar godiyarmu shugaban ƙasa da gwamnati da kuma ministan kiwon dabbobi da noma. Monsieur le ministre, muna yi muku barka da zuwa. Muna fatan abin da kuka gani ko za ku gani yanzu wajen kariya zai gamsar da ku. Muna godiya. Wannan aménagement da aka yi zai yi mana amfani har ba kaɗan ba. Na farko, zai ba mu damar noma ko ta shinkafa ko ta alkama zamanin rani kamar zamanin damina. In an samu an yi noma kamar sau biyu ma a shekara, tunda ana iya yi ma har sau uku, za mu samu aƙalla tan 900 na shinkafa ko alkama. Wannan abu ne mai ƙayatarwa, tunda mutane suna wahala neman cimaka, abin da za su ci da iyalansu. To yau gashi Allah ya sa abin ya zo a ƙofar gidansu, za su yi wannan noma su ci da iyalansu. Bugu da ƙari, abin da muke alfahari da shi, wannan aiki da ya samu a wannan jiha tamu zai ba mu damar riƙe matasa da ba su da aiki sai zuwa ƙasashen waje ko kuma inda ba ma so.
Maimakin wannan za su zamna su yi aiki da ƙarfinsu, kuma za su kula da iyalinsu, za su kula da tsahinsu da suke nan. Ai ka gani, wannan abun alheri ne ba ƙarami ba. Akwai mutane kamar 345 da za su samu wurin noma a nan. A cikinsu akwai mata, akwai matasa. Sai mu ce alhamdulillah, sai godiya. Mafarkinmu ya tabbata, ya tabbata. Abin da ya saura, sai mu ce ma mutanen Kakariya, gare ku. Wannan abu da aka yi, an yi shi ne don ku, an yi shi ne don jiha, an yi shi ne don ƙasa. Abin da za ku noma a nan wurin, za ku amfana da shi, iyalinku za su amfana da shi, wanda ma bai san Difa ba zai iya amfani da shi, tunda in an noma ana iya kai shi ko ina a cikin Nijar a yi amfani da shi. Don haka abin da muke so gare ku guda uku ne. Na farko, ku ɗauka tamkar wannan abin naku ne, kiyaye, ku kula da shi, kada a yi wasa, kada a bari ya lalace. Na biyu, abin da muke so gare ku, a zame hannun riga, a zame ƙafar wando, a shiga aiki, kada a ji kunya. Ku kuka ce kun iya, ku kuka ce a yi muku, ku kuka ce kuna da buƙata, to gashi an yi, mun sa muku ido mu gani in kun iya ne. Na uku, abin da muke so da ku, tuna har kullum wannan ƙoƙarin gwamnatin Nijar ita ce ta sa hannu cikin aljihu ta huddo kuɗi ta yi muku wannan aikin. Akwai 'yan uwanku 'yan Nijar da suke wani wuri suna jira su ma a yi musu. Don haka kar ku yi wasa da wannan abin. Ƙara gode ma gwamnati, ci gaba da roƙon Allah, Allah ba da ƙarfin yi ma wasu ɗan uwanku ko kuma kuma da kanku a ƙara muku akan abin da aka yi muku. Kullum a dinga ma gwamnati addu'a, Allah kiyaye ƙasar Nijar, Allah kiyaye shugabanninmu, Allah sa mu zauna lafiya, Allah sa mu a ce tare da aka yi. Na gode muku ba.
Na zamna nan ga in yi bayani na kaɗan, sannan masu kama mini za su cika, za su ɗauka magana su cika da bayani. Ina so dai in yi muku safifiyar godiya bisa amsa da kun yi munu, kuma mun ji tilas da kun samu. Sannunmu Allah yi mishi rahama. To, kamar da kun gani, muna bisa tahiyan sojawa. Tahiyan kuma mun yi shi a kan gidauniyar ceton ƙasa da kun sani, da jihar Diffa ya sani sosai. Tunda dai in an ɗauka jiha takwas da a Niger, ku a farko da mun fara aiki da ku, kun ba jihar da ya samu amfanin gidauniyar ceton ƙasa kamar jihar naku. Abin da dai muna so ku gane, gidauniyar ceton ƙasa asusu ne da sojawa sun kafa saboda samun incinmu. Incinmu kuma a fanni uku. Fanni na farko shine incin bisa tsaro.
Fanni na biyu shine inci a bidon abinci. Fanni na uku shine incinmu wajen tattalin arziki da samun arziki. Saboda shi an sa doka, an sa ka'idan aiki. Abun da dai muna so mutane duk su gane, kuɗi da yana shiga a gidauniyan ceton kasa kuɗi iri biyu ne. Guda wanda kai kana dan kasa, kana kishi ma kasanka, Allah ya baka, sai ka ɗauka cikin zuwanka ka tallaba ma gidauniyan ceton kasa saboda son kasa. Na biyu su ne ana faɗi haraji, kamar an sa tilas kadan. To haraji nan sun kai 22, fanni-fanni da ana ɗauka kadan-kadan ana tallaba ma gidauniyan ceton kasa. Abun da dai muna so a gane wajen haraji, shugaban kasa ya ce komi da muna yi, dubara mu mu yi haraji da baya kawo nauyi ma talakawa. Saboda shi ne kuna gani sabon haraji da an sa, da yawancinsu duka nauyi yana bisa mu da Allah ya sa mun tai lakwal, mun samu aiki kuma muna samu albashiri kowane wata. Kenan a fannin nan doka ya ce kowane dan kasa da yana samu biya a wata, cikin kashi 100 a ɗauka mishi guda da ana tallaba ma gidauniyar ceton kasa. Bancin shi, wanda suna aiki ma gwamnati, duk ma'aikata wanda suna shiga cikin jagoran kasa, su kadan da an ba su a bisa nauyin nan, an ce a ida ciki a tallaba ma gidauniyar ceton kasa. Kenan akwai waɗansu a kashi 100, 100n duka ana ɗauka, su ne masu aiki ma gwamnati kuma da président na duk kamfanin babba na gwamnati. Akwai wanda duk wata ana ida musu jika 500 ana sa cikin gidauniyar ceton kasa. Akwai wanda ana ɗauka musu jika 503, waɗansu jika 200. Bayan su akwai waɗansu a kashe 100 ana ɗauka 65, waɗansu 50, kamar wanda yana kusa na, waɗansu ana ɗauka musu 30, waɗansu ana ɗauka musu 25, kamar su Ade, ana tallaba ma gidauniyar ceton kasa. Sannan an aza nauyi bisa kamfanin babba-babba wanda suna aiki kamar su banki, su assurance, masu sisiri na téléphone, transport, BTP da sauransu, su ko cikin in sun yi kasuwa ba riba ba, amma duk abun da sun saida cikin wata, a kashi 100 ana ɗauka guda ana sama gidauniyar ceton kasa. Kuma fannin nan ne ana samun kuɗi da yawa, sai dai mu jinjina musu. Sannan 'yan kasuwa wanda Allah ya ba su dubara na kasuwanci, su ko suna tallaba da yawa fanni-fanni ma gidauniyar ceton kasa. Shi ne muna so mutane su gane. Cikin kudaje da mun samu, muna yi mu ce tun da ma mun fara a nan a yau, Mun kai miliyar 45 da mun samu. Cikin kudaje da mun kashe, a kashi 100, 70, 95 an sa cikin kayan aiki ma sojawa. Lalle mun sayo kayan aiki da yawa ma sojawa. Akwai wanda muna yi mu faɗi, akwai wanda muna shiru saboda ana bisa kan tsaro. Wanda ana yi a faɗi, motoci irin dai da na gani yanzu da ya kawo kayan aikin ga sun wuce 500 da mun sayo mun tallaba ma sojawa. Kwakwaro-kwakwaro sun wuce 3,500 da mun tallaba ma sojawa. Sauran su ne kayan aiki wanda ana faɗi, wanda ba a faɗi, sai ku yi min gafara. Cikin kashi 100, 4 da kadan mun sa shi cikin aikin gandari, aikin kifi, aikin wayar da kai da sauransu. An gani dai a fannin shinkafa akwai sabon projet da mun kafa da ONAHA. Duk wurin da ana gandari, in mutane sun yi aiki, shinkafa muna nan ga sayo shi, sannan mu gyara shi, kuma mu maida shi a kasuwa da kuɗi ƙarami, mutane su sayo don su samu albarka nan. Shi ko tallaban da Gidauniyar Ceton Ƙasa yana yi ma talakawa. To, cikin 100, rabin guda shi ne muna nan ga sa saboda aiki irin wanga, a wayar da kai mutane su gane aikin Gidauniyar Ceton Ƙasa, kuma ma'aikata wanda suna aiki da mu, mun kai mutum 40 da suna aiki a kamfanin Gidauniyar Ceton Ƙasa, kuma da tahiyan mu a cikin Nijar kuma ƙasashen waje. To, ga abun da muna so a gane. Wajen fannin tsaron kuɗi, mutane ya kamata su gane da banki na Gidauniyar Ceton Ƙasa shine Trésor tamu. Kenan kuɗin nan da ana ɗauka baya tayi a aljihun kowa. Kuɗin yana ta cikin asusu babba na ƙasa da ana ce ma Trésor. Kuma doka ya aza ka'idan aikin shi, hulɗar shi. Mu da muna ɗauka kuɗi a Niamey, in an kawo munu kuɗi, doka ya ce mu yi dubara ya tai can a Trésor. Trésor yana kusan aikinmu, bai kai ma minti guda tahiya, sai mu tai mu zuba. Amma doka ya ce in ran Juma'a ne an ɗauka suna liƙe, to kuɗi yana yi ya zamna hannunmu kwana 2, 3 kayin a kai. Haka nan ne wajen gwamna. Su ko in sun ɗauka kuɗi, doka ya ba su kwana 3. Sannan cikin gari, in préfet ne, in AD ne, in chef de canton ne, in chef de quartier ne, in liman ne, su duka doka ya ba su incin in mutum ɗan ƙasa yana so ya ba kuɗi ma Gidauniyar Ceton Ƙasa su ɗauka. Amma an ba su sati guda.
Kar kuɗi ya zanna a hannunsu, sai su yi komi kuɗi ya shiga cikin asusu na kasa da ana cema Trésor. Saboda shi ne cikin aikin da muke, wurin da ba abu Trésor, gidauniyar ceton kasa yana da konti na nita ko amana, ana sa kuɗi ciki, mu muna ganin shi kuma muna ɗauka su mu kai a Trésor. To, kuɗi da an sa a Trésor, kowa ya san dai idan a fidda shi ba haka nan ba ne, sai da ka'ida. Saboda shi ne mu kwamiti da yana aiki, mu aikinmu shi ne bidon kuɗi, mu sa dubara a samun kuɗi. Amma wajen kashe kuɗi, magatakarda na sojawa CNSP shi ne yana da inci yake a kashe dala guda cikin da kuɗi na gidauniyar ceton kasa. To, wanga in kowa ya gane shi, to alhamdulillah, kun gane ni a aikin gidauniyar ceton kasa.